Rarara ya kamu da wata cuta bayan sace mahaifiyarsa. An sako Hadiza Gabon a gaba kan shirinta na Gabon Talk Show. Hadiza Gabon na ci gaba da shan caccaka a kan shirinta na Gabon Talk Show, wanda take gayyato fitattun mutane musamman daga Kannywood take zantuttuka da su. Ana zargin Hadiza Gabon ɗin dai da bankaɗe-bankaɗe da tonon sirrika na waɗanda take gayyato ɗin. A baya-bayan nan Hadiza Gabon ɗin ta gayyato Sadiya Haruna, yanda Sadiya Harunan tattas ta bankaɗe kaf sirrin aurenta tsakaninta da tsohon mijinta Al'amin G Fresh. Sadiya Harunan bata bar wani sirri kwalli ɗaya ba wanda yake a tsakaninsu da tsohon mijinta Al'amin G Fresh, domin kuwa hatta zamantakewar aure da mu'amala irin na ma'aurata sai da ta bankaɗa a wannan shirin na Hadiza Gabon Talk Show. Ko kafin Sadiya Harunan ma an sha zargin Hadiza Gabon ɗin da yin tambayoyin na ƙaƙa aka haife ka da suka wuce tunani. Duk da ita idan an mata tambaya ta riga kakaucewa kenan, ba ta ba da amsa kai tsaye. To amma fa idan ana taɓa rawo a mutu mabi sawu, wasu na ganin ai laifin waɗanda ake gayyata ne, domin kuwa idan aka gayyace ka babu wanda ya tilasta ka ko saka maka bindiga ya ce dole sai ka halarci wannan shiri nata. Idan ma ka halarta, babu wanda ya tilasta ka ka riƙa amsa duk wata tambaya da ta yi maka. To ko ma yaya ne dai, ita Hadiza Gabon ɗin ce aka fi ɗora mata laifi, domin a cewar masu sukanta ba ta da wata shaida ta karatu akan aikin jarida, har ta kai ana kira ga ƙungiyar 'yan jarida da ta shiga lamarin.
Sako na zuwa ga Hadiza Gabon. Tambaya na na ɗaya, ke kina da shahadar karatun jarida ne? Kina da ilimin addini ne da akan zamantakewan aure? Ko kina da aure? Abu uku na tambaye ki, ki bani ansa. Da kike zama ki kawo matan aure, ki kawo wani, ki kawo wani, kina tambayan shi question da bai da kai bai da gindi. Ke kuma ba za ki kina yadda ana tambayan ki ba. Su masu zuwa masu zauna wurin ki kina musu tambayan na su suka fiki. Su suka fiki. Ke ba ke da miki tambaya, amma kina zuwa ki tambaye mutane, ina ruwanki? In wani zalmalulu shi bai aiki a aure ba shi ba da sadaki ba, menene menene, ita da Isa isa, ki kira wanki, kira wanki, kira wanki, ina ruwanki? Eh, ina ruwanki? Yariya ta je prison, ta yi kaza kaza, abun ba ta baki tausayi. So shi ki koma ki bani wannan abu uku, in ba ka ni da ke she musa wando kafa guda, ki rabu da mutane su huta.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da wannan lokaci. Wannan saƙo ne na musamman nake son na tura shi zuwa ga wato ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Akwai abin da yake faruwa a cikin Najeriya, ko mu ce a cikin wato masana'antar Kannywood. Akwai ɗaya daga cikinsu wadda ake wa laƙabi da Hadiza Gabon, wadda ta ƙirƙiri wani shiri wanda take yi don tattaunawa da 'yan fim da kuma shahararrun celebrities. Tsakani da Allah, mu mutanen Kano, mutanen Arewa, wannan shiri ba alkhairi ba ne a gare mu, domin tun da aka fara wannan shiri babu abin da wannan shiri yake haddasawa illa fitintunu da matsaloli. Ku 'yan jarida kun fi kowa sanin cewa kuna da tsari, kuna da dokoki, kuna da ƙa'idoji na yadda kuke sarrafa ayyukanku. Ba kara zube kuke yin aiki ba. Misali, muna ganin wanda suke irin waɗannan programs ɗin ma a ƙasashen waje, misali irin su Ellen DeGeneres, muna da irin su Steve Harvey. Duk waɗannan mutane ne wanda gashi dai suna yin abubuwa da suka shafi interview, amma mutane da suke nuna tsantsan professionalism a cikin harkar su, kuma suke nuna bin ƙa'ida. Ko da su ba 'yan jarida ba ne ba, idan ka je ka duba record nasu zaka ga cewa sun yi wani karatu ko sun yi wani course. Hadiza Gabon ba hassada ake mata ba, ba bakin ciki ake mata ba. Abin da ake so shine kawai ta bi ƙa'ida. Akwai wata baiwa Allah ta taɓa zuwa ta same ni ta ce tana son ta fara counseling. Na ce to ai ke ba professional counselor ba ce, ki je ki nemi ilimin counseling. Ta ɗauki shawara ta. Ta je ta yi enrolling courses online a Coursera. Ta samu shaidar karatu cewa ta yi karatun counseling. Babu wanda zai disputing cewa ta ita ba expert ba ce ba. Hadiza Gabon ba ta da wata shaidar karatu da take nuna cewa ta yi karatun jarida ko tana da ilimi akan abin da take aiwatarwa. Balle kuma abin da muka gani a zahiri, abin da ya bayyana shine rashin ilimin. Kaman kai ne kawai ka tashi ka ɗauki mukullin mota ka je ka yi mota key, baka sanya ake tuka mota ba, baka sanya haɗarin mota yake, baka san komai akan mota ba. So maganan gaskiya shine interview irin wannan ba fa wasan kwaikwayo ba ne ba.
Mu dama komai a lalace muke yin sa. Ko wasan kwaikwayon ma, mutum nawa ne a cikin film industry in suka je makarantar koyon wasan kwaikwayo? Gashi nan a India muna kallo daidai acting India da yake acting a cikin Bollywood da bai je yayi karatu a wannan makarantar ta drama ta India ba. So don haka mu ba bakin ciki muke miki ba, ba hasada muke miki ba, magana ce ta kawai a gyara.
To Allah ya kyauta. A nan kuma fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kamu da wata rashin lafiya sakamakon sace mahaifiyarsa da aka yi. A daren Juma'a ne dai aka tashi da mummunan labarin cewa 'yan bindiga sun saɗaɗa cikin ƙauyen Kahutu, yanda suka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Jaridar Daily Trust ta hira da wasu daga cikin dangin Dauda Kahutu Rarara, yanda ya bayyana mata cewa 'yan bindigan sun buƙaci da a basu zunzurutun kuɗi har naira miliyan 900 domin sako mahaifiyar tasu. Kamar yadda labarin yake cewa, waɗanda suka yi garkuwa da Hajiya Hauwa'u Adamu, mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, sun buƙaci da a basu diyyar kuɗi zunzurutu har naira miliyan 900 kafin su sake ta. Majiyar jaridar, wanda yake cikin zuriyar Dauda Kahutu Rarara a ƙauyen Kahutu, ya shaida wa jaridan cewa su waɗannan 'yan bindiga da farko sun buƙaci a basu naira biliyan 1 ne a matsayin kuɗin fansa. Majiyar ya ce, sun kira mu da wayar dattijuwan ce wanda suka ƙwace a lokacin da suka zo suka yi garkuwa da ita. Sun buƙaci da mu ba su naira biliyan 1, amma daga baya, bayan wata gajeruwar tattaunawa da mu dangin, sai suka rage zuwa naira miliyan 900. Da farko sun buƙaci da su tattauna kan kuɗin da za a sako ta ne da shi Rarara kansa. To amma kash, ya kamu da wata rashin lafiya sakamakon sace mahaifiyarsa da aka yi. Sakamakon haka sai suka amince su tattauna da mu dangin mahaifiyar tasa. Sun kuma tabbatar mana da cewa Hajiyan tana cikin ƙoshin lafiya kuma za su sako ta da zarar mun biya waɗannan kuɗaɗe. Tattaunawa mun yi ta ne a gurguje, tun daga nan kuma ba su sake kiran mu ba. So a yanzu haka dai mun yi jingun-jingun muna dakon kiransu domin ci gaba da tattaunawa. Da yake ba da labarin yadda aka sace wannan dattijuwa, majiyar ya ce wannan aika-aika na 'yan bindiga ya tsaru matuƙa yadda suka aiwatar da wannan sace mahaifiyar ba tare da wata turjiya ba. A cewarsa, 'yan bindigan sun zo tare da hoton Hajiya saboda kar su kuskuren ɗaukan wata a mazaunin Hajiyar. 'Yan bindigar sun shiga har cikin ɗakin da mamar take kwance, sannan suka tashi duk sauran matan da suke kwance tare da ita, sannan suka fara kwatanta hoton da suka zo tare da fiskokin matan da ke cikin ɗakin. Bayan sun gama tantancewa sun gano mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, sai suka buƙaci da ta ba su kuɗi, sai ta nuna musu wani kuɗi da ke cikin durowa nata, amma kuɗin baya da yawa, sai suka sanar da cewa za su tafi da ita. Ba tare da wani shakku ko turjiya ba, Hajiya ta mika musu waya suka tafi da ita. Majiyar ta ce gaba ɗaya al'ummar ƙauyen Kahutu sun kiɗime, sun shiga damuwa matuƙa saboda satan wannan dattijuwa, saboda halin kirki na wannan baiwar Allah. Ya ce Hajiya tamkar uwa ce ma dukkan al'ummomin wannan ƙauye. Ta ɗauki nauyin aurarraki da dama na marasa ƙarfi da marayu a gaba ɗaya ƙauyen Kahutu da maƙwabta. Babu mutum koda guda ɗaya da zai bugi ƙirji cewa bai taɓa amfana da alkhairin wannan mata ba. Babu wanda zai tafi gurin Hajiya tare da matsalolinsa ba tare da ta yi ƙoƙari ta warware masa ba. Kowa ya san da haka.